Misali, yanzu haka na fito kai tsaye na so ina son ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye zan danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, zai ta cycling ne, ta cycling, na ƙi samun damar ɗauko wannan application ɗin. To dole sai ka je ka tsayar da duk wani wanda yake updating. Misali, tsaya ne canceling ɗin wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wa barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon ne na kamar kullum Hamza Sadis. A wannan bidiyon zan yi bayani ne akan wata matsala da yawancin mutane suke fama da ita. Yawanci za ga idan aka tambaye ni, mutane 10 suka tambaye ni, insha Allah zan samu mutum ɗaya wanda yake da irin wannan matsalar. Don haka yau na kawo mana wannan matsalar, ko kuma na kawo mana maganin wannan matsalar. Wannan ba wata matsala ba ce face matsalar ɗauko application a Play Store. Za ga mutum yayi yayi ya ɗauko application ya kasa. Da haka zan nuna mana hanya mafi sauƙi da mutum zai ɗauko duk wani application da yake so, ya gyara kuma matsalar da yake da ita ta Play Store. Amma kafin na nuna mana wannan hanya, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana, domin na tabbata da mutane da yawa suna fama da wannan matsala. Da haka yanzu mu shiga cikin bidiyon. Matsala ta farko da yawancin mutanen mu suke samu ita ce, misali idan muka ajiye link din application muka ce wannan shine application din, za ga mutum ya zo ya danna ya ƙi, kuma ya je duka inda zai ga link ɗin nan ya danna ya ƙi. To matsala ta farko, yadda zaka magance irin wannan matsalar, kai tsaye misali zaka iya shigowa Google Chrome kamar yadda kuke kallo, browser kenan. Kamar yadda kuke kallo, ga ta browser, zaka iya shigo ta ko kuma ka shigo Opera, duk wanda kake da ita. Zaka zo ka rubuta Duniyar Na'ura. Kana rubuta Duniyar Na'ura, za ka ga wannan website din ya zo ma. Kai tsaye zaka shige shi. Kana shige shi, shikenan, duk wata matsala da kake fama da ita, kai tsaye zaka zo ka ɗauko duk abin da kake so. Kamar yadda muke faɗa a kowane lokaci, yawanci za ga a wannan website din muna ɗora abubuwa waɗanda ba mu bidiyon su ba. Misali wasu updating, WhatsApp ya update, Facebook ya update, ko kuma duk wani abu wanda ya shafi waya duk muna yi. Kamar misali bidiyon jiya, mutum idan ya nemi application din ya ga bai same shi ba, kai tsaye zai zo ya danna shi kamar yadda kuke kallo. Bayan ka danna, kai tsaye zaka zo ka ɗauko application ɗinka cikin sauƙi da kwanciyar hankali. To matsala ta biyu, za ga mutum bayan ya shigo wannan website ɗin ya ɗau abin da yake so, ya shiga Play Store, misali yana so ya ɗauko duk abin da yake so, kai tsaye sai ga yayi ya ƙi ya ɗauko. To matsalar da mutum yake fama da ita ita ce akwai applications da yawa waɗanda suke yin updating. Domin idan application yana yin updating a wayarka, application ɗin wayarka suna updating, to ba za ka iya ɗauko wani sabon application ba. To kai tsaye za a kai maganin wannan matsalar? Kai tsaye za ka zo ka danna kamar yadda kuke kallo ba wajen alamar email ɗinka. Bayan ka danna ta, sai ka zo nan kamar yadda aka rubuta "Manage app and device", sai ka zo ka danna shi. Bayan ka danna shi, za ka ga a zaɓi na biyu gashi nan, "Update available". Kai tsaye sai na zo na danna shi. To daga na danna shi, a nan zan zo na ga applications ɗin da suke yin updating. Kai tsaye anan kun ga ba wanda ya yi updating. Saboda misali yanzu idan na sa wani ya updating, misali yanzu idan na sa WhatsApp ya updating, ina dannawa haka, za ku ga gashi haka yana yin cycling haka. To yanzu fa duk wani application da nake so na ɗauko ba zai ɗauko ba, dole sai wannan ya gama. Kuma yanzu tsana je na gwada mana. Misali yanzu haka na fito, kai tsaye na so ina son ɗauko wannan application ɗin, kai tsaye zan danna shi kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, zai ta cycling ne, ta cycling, na ƙi samun damar ɗauko wannan application ɗin. To dole sai ka je ka tsayar da duk wani wanda yake updating. Misali tsaya ne canceling ɗin wannan, sai na je misali na shigo nan. Bayan ka shigo nan, sai ka shigo wannan na farkon, sai ka shigo nan updating ɗin nan kamar yadda kuke kallo, sai ka yi canceling ɗin wannan. To da ka yi canceling ɗin duk wanda yake updating a nan, ka yi cancel, ka ce ya bari, kai tsaye sai ka zo ka ɗauki duk application ɗin da kake so cikin sauƙi. Yanzu misali kamar wannan, sai na zo in danna installing. To yanzu za ku gani yanzu zai fara installing ba tare da ya ɗauki lokaci yana cycling ba. Kun gani yanzu haka bai ɗau lokaci yana pending ba, ko ya fara installing. To wannan ita ce matsalar da yawanci mutane suke fama da ita, kuma wannan hanyar za ku bi ku magance wannan matsalar. Sannan domin neman ƙarin bayani akan matsaltsalin Play Store, ko kuma wani za a ce mai ƙasarsa ba ta damar da za ta ɗauko wannan application ɗin, zan ajiye muku link ɗin website ɗinmu, ku shigo za ku samu duka maganin nukan matsaltsalin da kuke samu ta Play Store. Ok yan uwa, kamar yadda ku gani a nan bidiyon namu zai da sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar like, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.